Ɗan adam baya rayuwa mai kyau sai ya samu kariya daga abu biyar. Su ake kira daruriyatul khams. Wato ko ina mutum yake yana buƙatan a tsare masa abu biyar. Na farko, addininsa. Ba tsokana addini, ba zagin addini, ba faɗan addini, ba rikicin addini, ba amfani da addini domin a kawo tashin hankali cikin jama'a. Akan wannan ka'ida ne Allah ta'ala ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Allah ya ce ni ban yarda muku ba, ban amince muku ba ku je ku zagi wani abin da ake bautawa ba ni ba, domin kada zagin ya dawo kaina. Wannan shi malamai suke kira a larabci ko kuma a usulul fiqh saddu zari'ati, wato toshe kafar barna. Kai kana ganin girman Allah, kana bauta masa, sai ka zo ka tara wani yana bauta wa dodo, sai ka nannago a shari'a kama dodon. Dan Allah, me ka bashi dama ko baka bashi ba? Sai ya ce to kai me kake bauta, Allah ko shi ma? Sai nannago irin wannan sai ya dora wa Allah. Da sai Allah ya ce na toshe, duk yadda baka san abun wani to kakka wulaƙanta masa shi. Gashi Allah ya san duk abin da ake bauta ba shi bai dace ba, bai cancanta ba, amma sai Allah ya hana tsokana domin kada tashin hankali na addini duk inda ya barke yana da wahalar kwantawa. Shi sa Allah ya ce to kakku zagi, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. To da haka wannan ka'ida da Allah ya shimfiɗa ta toshe kafar ba da ƙofa domin rikicin addini. Don haka za mu iya cewa musulunci ya ɗau mataki don toshe kafar tsokana da kushe da zumɗe da gugar zana da shagube da kowace irin magana ko bakan magana ga addini. Yasa ko ina a duniya in rikici ya tayi da suna addini ana wahala kafin a kashe shi. Shi yasa Allah sai ya ce kada a yi ma. Wannan shine mabda na farko. Abu na biyu, hibzun nafs, kiyaye rayuka. Manyan manufofin musulunci shine a kiyaye rai. Shi yasa duk wata hanya da za a yi kisa musulunci bai da ita ba, matuƙar ba alkali ne yanke wa mutum hukunci a kotu bisa adalci ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Da haka musulunci ya hana ka kashe kanka ma. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada abin duniya ya maka zafi kawai ka je ka rataye kanka. Da irin mutanen da suke rataye kansu, ko su sha guba, ko su hau sama su faɗo, ko su je su tari taragon jirgi, ko su je su faɗa kan titi, ko su faɗa ruwa. Ana samun irin wannan da yawa, yafi yawa yanzu a Turai. Mu ai muna da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In abu ya zafi sai ka ce inna lillahi wa la haula wala quwwata illa billah, sai ka samu sauƙi. Amma wanda ba shi da inna lillahi, ba shi da la haula wala quwwata illa billah, idan abu ya masa zafi sai ya hau sama ya faɗo. Shi yana ga kamar faɗowar kamar wani sauƙi ne. Mu kuma a gurin faɗowar ba sauƙi ba ne, domin da zaka je a lahira din hanyar da ka kai kanka ma ya nuna baka bi hanya mai kyau ba. Saboda haka musulunci ya hana mutum ya kashe kansa. Yace wanda ya sha guba ko ya caka ma kansa wuka ko ya hau tudu ya gangaro, in ya je wa Allah a haka, Allah zai sa a kai shi wuta, a bashi abin da ya sha a duniya ya dinga kwankwada a cikin wuta. Sawa'un guba ne, ƙarfe ne, gangarowa ya a sama, haka zai ta yi khalidan mukhalladan fiha, haka zai zauna a cikin wuta. Sannan ya hana ka kashe wani, ya hana wani ya kashe ka. Shari'ar kisan kai a musulunci tafi kowace abin nan, domin kisa koma da kuskure aka yi shi Allah baya barin sa ya tafi haka. Yace wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya halatta wani ya kashe wani mu'mini sai da kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Wanda ya kashe wani bisa kuskure, Allah ya ce duk da haka, duk da kuskuren ne shi ba za a kashe shi ba, amma Allah ya ce sai ya biya diya miliyan 100 da nawa ne diyar rai. Gashi wannan sabuwa ce ko tsohuwa ce? Ok, tsohuwa ce. To sabuwa ina ga ko tsohuwar ma dai muka amfani da ita. A nan ma muka fara kallon wannan. Ok, babu anan, an goge ta. To shikenan. Ma'ana abin da yake nuna da ya haura miliyan 100. Idan raƙumi ne guda 100, in saniya ce 200, in rago ne 2,000, in gwal ne 1,000, in dinare ne, in dirhami ne 12,000. Abin da ake biya kenan an yi kisan kai bisa kuskure.
Sannan kuma duk da haka mutum ya azumi guda 60 a jere, wata 2. Wannan fa wanda aka yi bisa kuskure. Da haka kisan kai a musulunci akwai amd, akwai shubhu amd, akwai khata. Akwai kisan kai na ganganci, akwai kisan kai mai kama da ganganci, akwai kisan kai na kuskure. Mai kama da ganganci, ana wasa da mota ko ana mutum yana zan wasa da bindiga ko wasa, kamar dai wasa ake, sai kuma rai ya fita. Shi ake kira mai kama da ganganci. An yi gangancin aiki amma ba a yi niyyar kisa ba, sai kuma ya faru. To zaka yana da fuska ta ganganci, yana da fuska ta kuskure. Ba a yi niyyar kisan kai ba, fuska ce ta kuskure. An yi kisan kan, fuska ce da ganganci. To wannan shi ake kira shubuhu amdin. Wancan khata, wancan kuma amd. To kowanne a shari'a an faɗi yadda za a hukuncin waɗannan hukunce-hukunce guda uku na kisan kai. Sannan duk abin da zai bayi zuwa ga kisan kan, shi ma musulunci ya hana shi. Ya hana ka tafi cikin jama'a da abu mai tsini ko mai kaifi. Ya ce duk wanda zai shiga taro akwai bindiga a hannunsa, to ya ƙoƙari ya cire wajen harshashin ko kuma ya kulle ta saboda kada ta je ta tashi. Haka wanda zai shiga taro akwai abu mai tsini a hannunsa kamar kibiya ko baka ko gatari ko abin nan, ya nannaɗe wajen kaifin. Shi sa aka ga ko lodi aka yi wani abu yana da kaifi, sai a sa ɗan jan kyalle saboda ka kula cewa akwai danja. Ko da rodi aka ɗauko, sai an sa jan kyallen nan ka kula akwai danja. Yace sannan ko baya halatta mutum ya firgita jama'a, irin masu buga knock up ake kiransa ko knock out, su fasa shi ɗin nan, don wani zai iya firgita daga nan ya faɗi. Haka nan an hana ka ba mutum mummunan labari nan tsaye, don zai iya faɗuwa ya mutu nan take. Kamar wanda ya wani yawa matar wani wasa sai kuma ta mutu. Ya ce, "Ba ni lambar matarka." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Wasa zan mata." Kawai sai na ya buga mata, "Hajiya, kina lafiya? Alhamdulillah, ya iyali, ya kaza? To congratulation." Ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Yanzu muka ɗaura mijinki aure." Kawai sai ya ji shiru. Alo, alo, alo. Ya ce, "Kai, ba ni alo." Aka yi ta buga, shiru. Aka buga makota, "Ku shiga ku ga me yake faruwa." Aka ce ta faɗi, kafin a je asibiti ta rasu. To shi yasa wata ran mummunan labari, wato mummunan labari ba a so a ba wa mutum. Wani labari na mummuna zai same shi yana tuƙi. Shi sa aka hana ɗaukan waya. Kana tuƙin nan zaka iya ɗaukan waya, sai wani ya maka magana. Ƙoƙarin damuwar da zaka shiga ko reaction ɗin da zaka yi sai sa ka saki sitiyari. Shi yasa duk dokokin da za su bayu ka a kashe rai, sawa'un na tuƙi ne, na traffic ne. An tambayi Sheikh Muhammad bin Sheikh Ibn Baz akan karya dokar traffic da ake traffic light. Sai ce wannan wanda duk ya karya dokan nan, ba traffic light ya saba ba, Allah ya saba. Aka ce, To wace fuska, malam?" Ya ce, "Me amfanin sata?" Aka ce an sa ta ne don a kiyaye rayuka, a kiyaye dukiya. Ya ce, to ai yana cikin manufofin musulunci biyar kiyaye rai da dukiya. Ashe duk abin da zai taimaka a kiyaye rai da dukiya, wato ya zama wasila ce zuwa ga hibzin nafs wa hibzil mal, wa ma la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Abinda ba za a iya kiyaye wajibi sai da shi ba, to wajibi a kiyaye shi. Da haka ya ce wanda ya karya wannan doka, kai ya ga cewa ya zo ya wuce ko ya tsallake. Idan yanzu kamar yanzu nan da za mu shigo, wannan abin ya faru, ana tsaida mai babur ya danno da gudu, ana ɗaga masa hannu ya tsaya, ya zo ya maka mana. Yanzu da ba dan Allah ya kiyaye ba, ko mu ko shi, wani zai iya tafiya. Kuma gashi an tsaye da shi fa, shi da kansa dai san bayi da gaskiya ma bai ce kala ba. To kaga wannan shine dalilin da yasa aka ce abu doka. In an bi doka an zauna lafiya. So da aka duk abin da zai bayu kai ca aka yi ko lausu, abin da ake kira lausu shine a zo a tarar da gawa ba a san wanda ya kashe ta ba. Ko kuma irin abin da ake kira lausu, mutum ya zo zai wuce sai ga mutum da wuka a cikinsa yana birgima, wani ya caka masa ya gudu. Shi kuma da ya zo ƙoƙarin ya cece shi, yana zara wukar, wancan na mutuwa, sai jama'a suka bullo. Ga wuka a hannunsa, ga gawa, ko ba shaida. Wannan mutum duk da taimako ya kawo ba zai fita ba, ba zai fita ba. Tunda dai bai sanar da jama'a ba, bai sanar da jami'ai ba, ya cire wukar ko mutumin ya mutu. Ta iya yiwa shi ya caka masa, ta iya yiwa zuwa ya izare masa. To akan wannan ba zai fita ba. In danginsa sun yarda da wannan a matsayin shaida na farko, to za su zo su yi rantsuwa 50, shi ake kira kasama. Ko kuma shi ya rantsuwa 50, a yi masa bulala 100, a yi masa ɗaurin shekara, sannan ya tafi, saboda a kiyaye rai. To don kan kaga dokokin rai, za ga cewa bayan wato abin nan Alƙayin Alƙur'ani suka yi ta magana, wala taqtulun nafsal lati wala taqtulu auladakum wala taqtulu, hatta masu kashe 'ya'yansu suna ƙanana, wa izal mau'udatu su'ila bi ayi zambin qutilat. Saboda haka bayan addini sai rai. Na uku sai dukiya. Dan adam yana so a ba dukiyarsa security, da haka aka hana fashi da makami. Hukuncin fashi da makami a musulunci ya fi kowanne tsanani, domin ci akan an kama inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Allah ya ce an kama dan fashi da makami, za a ɗauki matakai guda huɗu a kansa. Na farko, yana yin fashi, shin ya taɓa kashewa? In ya taɓa kashewa, ko labari ya ɗauka ya taɓa kashe wani, to Allah ya ce a fille hannunsa na dama, a fille ƙafarsa ta dama, a tsuke shi, a tsire shi a jikin abu har sai ransa ya fita. Idan kuma a tsorata mutane yake da makamin, amma baya yin, wato baya yin kisa, amma zai tsorata ka da makami ya karɓi kuɗinka, to a fille hannunsa, a fille ƙafarsa, kaga ba zai ƙara zuwa ba kenan. In kuma a'a, shi wato ba da makami yake amfani ba, kawai shi mujarradin ɓarawo ne, to a yanke hannunsa. In kuma bai taɓa yi ba, kama shi aka zai fara, zai shiga kenan aka kama shi, to yunfa min al shi a kai shi can kurkuku nesa da garinsu da unguwarsu ko ƙasarsu, a je a ɗaure shi sai sanda aka ga dama a fito da shi, sai an ga ya gyaru. Don wani ya taɓa zuwa ofis ya same ni ya ce, "Malam, a ɗaure ni." Saboda kayi mai? Ya ce kafin na yi ne, don Allah kusa a ɗaure ni. Ya ce saboda na gama makaranta, na yi NCE, yanzu na zo ba aikin yi, to zuciyata sai take ta bani la shawarwari, ko na fara tara hanya ne, ko na fara shiga gidaje ne, ko na fara fizgewa ne, ko in ɗauki makami in shiga daji ne, ko in fara kwacen waya ne. Ita to kaga waɗannan shawarwarin duka ba masu kyau ba ne, amma aka ɗaure ni, kaga ko zuciyata ta bani shawara, kaga ko na ɗauka ma dai a ɗaure nake. To saboda haka da Allah malam, na kirawo Attorney General, Commissioner Shari'a, nace kaga wani abin mamaki, wani yaro ne zo ya ɗaure shi. Ya ta dariya, ya ce turo min shi. Muka je muka ga to yanzu ya za a taimaka, wace sana'a ka iya? Aka ɗan kawo jari aka bashi, aka sai masa keke inda zai dinga zuwa wajen sana'ar. Shikenan, yanzu tunanin ya tafi. Kaga irin waɗannan suna nan da yawa. Baka da abin da zaka ci, baka da abin da zaka sha, baka da abin more rayuwa, sai zuciyarka ta fara baka shawarwari iri-iri munana. Saboda kiyaye wato dukiyar jama'a aka hana fashi, aka hana sata, aka hana ƙwace. Duk waɗannan suna da suna a shari'a. Abin da ake kira hiraba shine ɗaukan makami a tara hanya ko a shiga gida a tashi mutum, 'yan kwanta-kwanta ko 'yan tashi-tashi, shine hiraba. In an kama irin waɗannan, kawai shikenan su tafi. Sannan akwai kuma sariƙa, shine wanda zai shiga ɗaki da daddare ya sanda ya zare daga cikin abu ya fita da shi, sariƙo kenan. Wannan kuma zai zo cikin taro ya ɗauki hankalin mutum ya zare masa abu, shi ake kira sane, hulsa kenan. Akwai kuma nabbashun, masu zuwa kabari. A da can an yi wani yanayi da mutum zai je kabari ya buɗe sabuwar gawa, ya cire likafanin, ya je ya siyar, ya bar gawa a haka. Nabbashu ake kiransa, hulsa, shi ma akwai hukuncinsa. Akwai zamba, akwai ha'inci, akwai cin, akwai duk suna nan, hanyoyi ne duka da wala abin nan, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kun ga abu na uku shine tsare dukiya. Abu na huɗu shine tsare hankali. In mutane suka zama mahaukata, suna shaye-shaye, to al'amarin al'umma ya lalace. Don haka saboda ƙwaƙwalwa da ita ake tunani, da ita ake lissafi, da ita ake gudanar da rayuwa, sai ya ce kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk abin da zai fitar maka da hankali, muskiru ne ko mufqidu ne. Akwai murqidu, akwai mufsidu, akwai muskiru. Akwai dangin masu bugar da ƙwaƙwalwa. Yanzu kamar misali a Kano an samu wani yaro, akwai wani nau'in ƙwaya da yake sha, sai ya je yanka babansa. Ina jin kun ga mun yi hira da shi kafin mu danka shi ga 'yan sanda. Ya yanka babansa. Da muka zo aka tambaye shi, me yasa ka yanka babanka? Ya ce babana ya mun duk abin da za a yi mun, ya sa ni makaranta, ya ɗauki nauyi na, ya mun komai. To ni kuma ina so ya shiga aljanna, sai na ga ba wata hanya da zan kai shi aljanna. Na ji ana cewa duk wanda aka kashe shi bisa zalunci zai tafi aljanna. To shi yasa sai na zauna na yanka shi domin shi ya tafi aljanna. Sai daga baya muna magana da wani pharmacy da aka yi masa test na ƙwaya, aka gano wata nau'in ƙwaya ce yanzu ta shigo. Ita kuma in ka sha ta, ƙwaƙwalwa take wucewa kai tsaye, sai ta mayar da 2.2 plus 2 is equal to 100. Ita lissafi take canzawa, za ta dinga baka lissafi ba daidai ba. Ita wata nau'in ƙwaya ce ta shigo sabuwa. Duk mafi yawa yaran da zaka ga suna rashin mutunci, su zauna mutum su yanka shi, su caka wuƙa, su farɗe. Kamar kwanan nan da aka samu nan, mun yi ta'aziyya na wata mata da nan kusa da masallaci da wani yaro iyanka ta. Shi matar da iyanka ɗin, yaron ita ce ta taimakawa babansa ya auri babarsa, kuma babarsa hatta lefen babarsa a hannunta aka yi, saboda an yi sata ta gani, sun saci babur ta gani. Da aka tambaye ta, ta ce eh, ta gawa ne. Aka je aka kamo su, aka kai su kurkuku. Da ya fito yake cewa sai ya abin nan. Suna zaune da babarsa, ya shiga gida ya buga mata waya, "Ki zo, kin yi baki." Ta fito daga cikin gidan ta zo, suka sa kulki suka buge kanta ta faɗi, suka sa wuƙa suka yi mata yankan rago. Duk ƙwaya ce. To da aka yaƙi da ƙwayi sa Saudiya kawai sun ce da ka shiga musu da ƙwaya su fille ma kai. Wata ran na fito muna tafiya, ashe daidai filin da ake filla kai ne. Kawai sai na ga an durƙusar da mutum, an sa hannunsa a baya, kafin ka ce mai sai na ga kai yana gurgurawa. Ai ban yi bacci ba kwana 3, da na rufe ido na sai ga kan nan. Ƙwaya kullun cire kai suke, amma kullun shiga ake da ƙwaya saboda bala'in kuɗin da ake samu a ƙwaya. Sun ce tijara guda biyu duk jami'in tsaro yana shan wahalar yaƙi da ita, da ƙwaya da makami, drugs da arms. Masu tijarar makamai da masu tijarar ƙwaya, to in ka sha gabansu za a yi tafiya yaji ne da kai. Sai an samu tim mai ƙarfi da goyon baya daga sama har ƙasa sannan ake iya fa, saboda wata ran ƙwaya, in tirela ƙwaya ta taho, to gabanta akwai miliyan 100. In tirela bindigogi ta taho, gabanta akwai miliyan 200. Za ka ce a kai wannan abin ya fi ƙarfin ka, karɓi wannan kawai ka tafiyar ka. In ko ka ce za ka tare, bismillah. Ya ce to Allah a sauka lafiya. Tijara ce ta duniya, connection suke da shi a duniya gaba ɗaya, kuma harka ce ta miliyoyin kuɗi. Jiya za ku ga an kama wani ɗan fashi da makami, ana tambayarsa ta ina suke samun makami, ya ce daga helicopter ake sako musu da makamin a daji. Ya faɗi ga ɗauri ɗauri na bindigogi jiya a Katsina. Duk aka tijarar sai da makami da sai da ƙwaya, saboda waɗannan abubuwan da su ake ta'addanci. Duk inda ƙwaya take, bindiga na nan, duk inda bindiga take, ƙwaya na nan. Saboda sai an sha ƙwaya za a yi rashin mutunci, a kashe mace, a kashe yaro, a kashe tsoho, a bankawa mutum wuta. Duk inda imani ko ƙaƙa ko da mutuntaka ta mutum ba zai wannan ba. To sai a haɗa da ƙwaya, suna tafiya tare. Shi yasa Musulunci ya ce a yaƙi ƙwaya, a yaƙi kayan maye, a yaƙi giya, duk abu mai sa maye a yaƙe shi, saboda mutane zama cikin hankalinsu. Akwai ƙasashen da a Latin America su sana'a su ma kenan. Kawai ƙasar gaba ɗaya ƙwaya ake nomawa, masu gudanar da ƙasar gaba ki ɗaya 'yan ƙwaya ne, masu tijara ƙwaya ce. Amurka tana shan wahala, sai da aka yi boda, aka yi boda, aka yi boda, bodan ma sai da aka yi ta ta ƙarfe, aka yi ta waya don a kiyaye abin nan, amma kullum sai ƙwaya ta shigo, saboda suna da wakilai a ko'ina. Kuɗi ne, ba ka da imani, yanzu aka ajiye maka wasu kuɗi sai a rikita ka, daga har ƙarshen rayuwarka ba ka samu irinsu ba. Shi yasa Musulunci ya ce a yi me? A kiyaye hankali. Na biyar, mutunci. Mun faɗi na farko addini ko? Na biyu rai, na uku dukiya, na huɗu hankali, na biyar mutunci. Mutunci mutum ai shine darajarsa. Kawai ne ya shiga social media ya ce maka ɓarawo, ko ya shiga social media ya ce maka ɗan fashi, ko ya shiga social media ya ce maka mazinaci, ko ya ce maka ɗan, ya faɗa maka abu, wannan kana da dama ka kai shi ƙara. Ka ce wannan magana da ya faɗa ya kawo hujja, ko ya tuba, ko ya ɗauki haƙƙina. A Musulunci idan kawa mutum ƙage, za ka kawo shaidu huɗu. In ka kasa kawo shaidu huɗu, za a maka bulala 80. In an maka bulala 80, za a buga ka a jarida cewa duk inda ka ba da shaida ba za a karɓa ba, an soke shaidar ka. Ma'ana duk sanda aka je ɗaurin aure, in kai kana gurin, to ba kai a cikin shaidun ɗaurin auren. Duk wani abu da za a ba da shaida a kotu, da an ga wannan shaidar, to kai ba za a karɓi shaidar ka ba, saboda ka kashe kanka, saboda ka yi wa wani ƙage, ka kasa kawo hujja. Da haka masu shiga social media su wa wani sharri, su wa wani ƙage, su ɓata masa suna, su faɗi abin da bai kamata akan mutum ba, yana da right ya kai ƙara.
Musamman sunansa ya fito ya nemi haƙƙinsa. Shi sa har yanzu ma yanzu malamai ma an fara kai su ƙara. Akwai wani malami da ya je ya samu, ya ce wani ɗan siyasa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi kuma ɗan siyasan sai ya maka malamin a kotun musulunci. To kuma abin idan bai tabbata ba, za a wa malam bulala 80. Sai aka kira ni a waya ko zan shiga tsakani. Na ce, to shi wa ya ce ya faɗa? Kai da aka ce kawa mutum wa'azi, sai ka je kana wa mutane ƙage da sunan wa'azi. So da haka ranar da aka sa, alƙali ya ce to su je su shirya, domin gaskiya hujjoji sun tabbata cewa idan ba a sami mafita ba, to malam zai sha bulala 80. Kuma aka wa malamin ku bulala 80, kaga abu ya ɓaci. So da haka ƙarshe aka zo aka shiga tsakani, aka sulhunta su, aka daidaita su. Amma shi ɗan siyasan ya ce duk da haka sai ya fito ya gaya wa duniya yadda ya masa ƙagen nan, ya ce ya janye ko ya gano kuskurensa, domin ba za ka kwance mutum zani a cikin kasuwa kuma ka zo ɗaki ka ɗaura masa ba. Sai da aka yi hakan kuma ya fito ya ba shi haƙuri, ya nemi afuwarsa, ya nemi yafiyarsa. Kwanan nan ma a Kano an yi haka, wani ya jingina Malam Ja'afar ga ta'addanci. Saboda haka iyalan Malam Ja'afar suka shigar da shi ƙara. Aka ce ya je ya kawo hujja, ya rasa hujja. Aka ce to shikenan, ya je ya ba wa iyalansa haƙuri, kuma ya fito midiyar da ya magana ya ce ya janye wannan maganar, in iyalan sun ga dama su yafe ko kar su yafe. Sai da aka yi hakan kuma ya zubar da kimarsa, ya zubar da mutum. Da bai faɗi wacce magana ba, da wa'azinsa yake ta yi, ba abin da ya shafe shi da kowa. To wannan abin kare mutuncin mutane ga mai wa'azi da masu 'yan jarida da masu shiga social media, yanzu kowa ya ga labari ko na ƙarya ne, in dai sharri ne a ciki, sai ya yada. To waɗannan abubuwa ya kamata a kiyaye su, yana cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, kare mutunci.